Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, sunana Aminu Surajo kamar yadda kuka sani. Za ku ga da dama mutane an tura musu Pi ɗinsu, wasu kuma ba a tura musu Pi ɗinsu ba. Dalilin da yasa za ku ga mutane da dama wasu sun yi KYC amma ba a yi musu migrating ba shine ana ba mutane dama domin su je su confirm wallet. To wasu ba su kula da wannan confirm wallet ɗin da aka ce su je su yi. To su kuma Pi Network, idan suka ga baka je kai confirm wallet naka ba, to tunanin da suke yi wato ba kai bane ba, wani ne yake yin mining a cikin account ɗinka, tunda dole sai sun tura ma zuwa email naka sannan ka je ka tabbatar da shi ainihin wannan wallet ɗin da ka canza ko kuma suke son su tura ma. Dole sai ka yi confirm wallet, saboda akwai mutane da dama waɗanda sun rasa Pi ɗinsu a baya ta dalilin shi wannan confirm wallet ɗin da ba a kawo update ɗin shi ba tun a baya, saboda wasu za a tura masu ba tare da sun san an tura masu ainihin coins ɗinsu ba. To wannan dama ce wadda mutane ya kamata a ce sun yi amfani da ita domin su je su duba su ga wallet ɗin da suke amfani da ita ko kuma wallet ɗin da suke da ita, ita ce ko ba ita ba ce ba. Za ka shiga cikin Pi browser naka ka duba ka gani daga sama address ɗin wallet ɗinka ita ce ko ba ita ba ce ba. Sai ka je can ainihin cikin mining checklist ka duba ka gani wajen confirm wallet, ka ga daidai ne ko ba daidai ba ne ba. In ba daidai ba ne ba, sai ka je ka canza wallet ko kuma kai confirm ɗin, ka je ka confirm ɗin wadda kake da ita a lokacin, saboda za su iya tura maka coins naka a tsohuwar wallet ɗin da baka da passphrase nata. Wannan kenan, shawara ce ya kamata a duba. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.